Mu dai muna faɗa, muna ƙara faɗa. Idan akwai wani daga ƙasar waje ko akwai wata gwamnati ko wata hukuma da ke ba mu tallafi akan wannan tafiyar ta Alƙur'ani, idan akwai ƙasar ta rufa mana, kada Allah ya rufa mata asiri. Idan akwai wata ƙungiya da take ba mu agaji da gudunmuwa na kuɗaɗe a cikin Najeriya ko daga wajen Najeriya, sun ji abin da na faɗa. Idan har sun san suna ba mu suka yi shiru, to ina cewa Allah ya tsine masu albarka. Ka gane ai. Kai dai ka san kamar dai ni a cikin wannan tafiyar ta Alƙur'ani, idan har ana karɓo kuɗi a wata ƙasa, kai ka san bayi da za a karɓo ban sani ba. Kai ka sani, dokta ne ke magana. Ba ta yi wa aje a karɓo kuɗin a wata ƙasa na gudunmuwa kan wannan tafiya ce ban sani ba. To ina faɗa maka abin da na sani ne, amma ku rantse da girman Allah, ku ɗaga Alƙur'ani cewa ba ƙasar da ke ɗaukar nauyinku. Ba haka ba? To, kaga bayanan da ke fitowa. Wai ana magana 'yan ISIS, mutum ya ɗago littafi yana ta kaza kaza, yana jawo ayoyi da hadisai, ashe duk ƙarya yake, ashe ɗan koren Yahudawa ne. Ka kalli 'yan Boko Haram, su fito suna ta jawabi, suna jawo hadisai. Wallahi duk in ka ga an yi ta'adda kan musulmi, ba ayar Qur'ani ba ce aka kira, sai dai wani zancen can daban. Amma Qur'ani baya cewa a taɓa ɗan uwa musulmi. Qur'ani baya goyon bayan ta'addanci. To gashi nan tana fitowa fili, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Insha Allah ta'ala asiri zai ƙara tonuwa. A ware kuɗin da za a sai makamai don a yaƙi 'yan ta'adda, ku a zo a kasa kuɗin a baku ku kasa tsakaninku. Kai kun kai marasa mutunci, ba ku da kirki. Kuma an zo ana ta bankaɗe bankaɗe. Allah ka ƙara tona asirin maƙiya. Don Allah muke yi, ladanmu tana wajen Allah ne, ba za ku ruɗe mu da abin duniya ba. Idan ni duniya ita ce damuwa ta, wala na san hanyar da zan in samu. Wannan ya sadaka naira 1000, 2000, 5000, 20,000, 100,000, ai ba ta riƙe ni malam. In dan duniya ne, to amma tun da lahira muke kallo sai mu haƙuri. Ka gane ai? Wallahi Allah muke kallo ba komai ba. Su kuma waɗancan wallahi tallahi ba dan Allah suke yi ba. Su ma sun sani, kwangila ce. Ko Ramadan tafsir in za a tura ka za ka ji ba watan ya kusa zuwa ba. Ba mai da a tura shi ƙauye. Inda ya san in ya je ba a samowa. Nema ake ina masu maiƙo-maiƙo inda za a samo manyan kaya, can za a tura mutum. Zakka da waƙafi. Mu kuma muna nan inda muka yi tafsirin bara nan za mu yi na bana, na baɗin baɗin baɗaɗa ma insha Allah ta'ala inda rayuwa nan za mu yi. A ai shi yanayin da yasa ake dabawan a tura wannan saboda su ainihin ɗaliban sun riga sun saba da malamin, shi yasa bari a kawo wanda ba saba da shi ba sai su zo in juwa. Eh? Wai wancan bai iya saboda shi bai iya abin nan ba, bai iya wanki ba.